Matar oga ko ogar da kanta. Kalmomi da ake laƙanawa matar da ke fita a dama da su a siyasa da aikin gwamnati da masu zaman gida. Masana sun ce ɓallar sabbin al'adu da ci gaban zamani ya sa wasu matan fara fita ana gogayya da su a fagen aikin gwamnati da shugabancin al'umma. Amma yaya ake kallon hakan a baya? Kuma menene ya haifar da wannan juyin juya hali? Wane irin tasiri waɗannan baƙin ɗabi'u suke ga zamantakewar aure a wannan zamani? To yayin da wani magidanci Musa daga Kano ke nadamar barin matarsa ta shiga aikin gwamnati saboda rashin isasshen lokaci da take bashi da yaransa silar aiki. Shi kuwa Malam Zaharaddini daga jihar Kaduna na ganin lallai mace mai aiki ce mafita a wannan yanayi. Ya buga misali da yadda rayuwa ta yi tsada. Yau ga zafin gari da na aljihu. Dole ne in nemi ɗaukin gaggawa daga irin waɗannan matan. In ta taro can, in taro nan. Sai komai ya hau layi, in ji shi. Su Malama Hafsa kuwa, wata ɗalibar makaranta. Ita kuwa cewa take, ni kan gwamma na yi aiki. Ina samun 'yan kuɗina, ina tafiyar da buƙatuna cikin mutunci da kwanciyar hankali. To amma a zamanin nan, wace irin mace ya kamata a ce namiji ya aura? Dr. Abdullahi Mai Kano Madaki, masanin halayyar ɗan adam a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya bayyana cewa wannan ra'ayi ne na ma'auratan. Inda ya ƙara da cewa kafin mutum ya ɗauki wani mataki, yana da kyau sai ya duba ya ga yadda gaba za ta kasance. Musamman yanzu da rayuwa ta yi tsada. To gare ku masu kallo, shin mace mai aiki ko kuwa mai zaman gida? Wato matar oga ko kuwa ogar da kanta? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa.